Kogin Yangtze kogi ne mafi tsawo a ƙasar Sin inda ɗimbin halittu masu dogon tarihi suka samo asali. Amma wasu ayyukan ɗan adam sun taɓa kawo illa ga yankin. Manufar hana kamun kifi a kogin Yangtze na shekaru 10 ta sa kifaye komawa kogin, tsuntsaye ma sun koma daji. Shirin Kwaɗon Baka a wannan karo zai nuna abin al'ajabi da ƙasar Sin ta ƙirƙiro yayin fafutukar kare muhallin halittu. Wannan halittar ruwa ce mai suna Yangtze Finless Porpoise mai tsawon mita 1.5, wacce ta kasance a duniya tun shekaru miliyan 25 da suka gabata, kuma har yanzu tana raye. Wannan kifi ne mai suna Chinese sturgeon mai tarihin shekaru miliyan 140. Wannan kuma sunansa Baiji, halittar ruwa ce mai tarihin sama da shekaru miliyan 20. Waɗannan halittun ruwa masu tarihin miliyoyin shekaru suna ƙunshe da sirrukan duniyarmu, amma wasu daga ciki sun riga sun ɓace. Kwaɗon Baka zai keɓe wasu shirye-shirye guda uku domin nazarin muhallin rayuwar waɗannan halittun ruwa masu dogon tarihi. Shi ne wani kogi mai dogon tarihi kamar yadda suke, wato kogin Yangtze. Kogin Yangtze kogi ne mafi tsawo a ƙasar Sin, daga cikin manyan koguna huɗu a duniya, ba shi ne kogi mafi tsawo ba, kuma yankin da ya ratsa ba mafi faɗi ba ne, amma kogin Yangtze ya reni al'umma mafi yawa inda aka samu wayewar kan ayyukan gona mafi ci gaba a duniya. Amma yayin da ake samar da ci gaba, an samu ɓullar matsalar muhallin halittu a yankin kogin Yangtze. Fitar da ruwa mai datti zuwa kogin da kamun kifi fiye da kima sun sa halittun ruwa masu dogon tarihi da dama a kogin fuskantar matsalar ɓacewa. Yangtze Finless Porpoise ita ce halittar ruwa mai haihuwa ta ƙarshe a kogin Yangtze. Bisa yadda ake ganinta kullum cikin murmushi, sai aka yi mata laƙabi da sarauniyar murmushi. Adadin wannan halittar ruwa ya yi matuƙar raguwa sakamakon matsalolin muhalli. An samu sauyin wannan hali a shekara ta 2016, inda gwamnatin ƙasar Sin ta jaddada raya yankin tattalin arziki na kogin Yangtze, da mai da muhallin halittu a gaban komai, da samar da ci gaba ba tare da gurɓata muhalli ba, da ba da fifiko ga gyaran muhallin halittun kogin Yangtze. Akwai Yangtze Finless Porpoise guda 12 da ke rayuwa a nan, ciki har da guda biyar da ɗan adam ne ya haɗa barbararsu bisa fasaha. Matakin farko na kiyaye Yangtze Finless Porpoise shine gaggauta ƙara adadinsu bisa taimakon ma'aikatan kimiyya da fasaha. Yangtze Finless Porpoise ba su saba da muryoyin da ba kasafai suke ji a muhallinsu ba, don haka nake magana a hankali don kar na dame su. A wannan cibiya, da zarar ma'aikatan sun zo, Yangtze Finless Porpoise suna fitowa daga ruwa saboda sun san an kawo musu abinci mai daɗi. Baya ga abinci kala-kala, ma'aikatan wurin sukan duba lafiyar waɗannan halittun ruwa don tabbatar da lafiyarsu. Duk da cewa wurin ba shi da faɗi kamar kogin Yangtze, amma halittun ruwan nan suna jin daɗin zama a nan. Yangtze Finless Porpoise halittar ruwa ce da bata saba da muhallin rayuwa da ba irin nata ba, amma sakamakon kulawar ma'aikatan wurin na dogon lokaci sun ƙulla zumunci na musamman. Kai, abin da ban sha'awa.
Suna da alaƙa mai kyau. A halin yanzu, ma'aikatan kimiyyar ƙasar Sin suna da ingantattun fasahohin haɗa barbarar Yangtze Plains Porpoise. Wannan mai suna Giorgio ita ce macen Yangtze Plains Porpoise ta farko da iyayenta suka haifa a zuriya ta biyu, sa'annan ta yi girma a muhallin rayuwa da ɗan adam ya ƙirƙiro. A ranar haihuwarta, mutane kusan miliyan 200 ne suka shaida zuwanta duniyarmu ta kafar intanet. An haifi Yangtze Plains Porpoise a nan, inda kuma suka yi girma a nan, ko ina za su dosa a nan gaba?
An haife ni ne a wannan cibiya. Mamata ta gaya mini cewa a da muna a rayuwa a kogin Yangtze, wanda ke da faɗin gaske. Gaskiya, ina so in ziyarci wurin. Amma ma'aikatan cibiyar sun ce ya dace in samu ƙarfin jiki tukuna. Suna bani kulawa sosai da kai ni horon iyo a waje da inganta ƙwarewata wajen nemo abinci. Ina ta ƙoƙari ba dare ba rana, saboda ina so in koma mahaifarmu ta asali. A ƙarshe dai na yi nasarar samun horo, kuma ma'aikatan cibiyar sun ce na iya komawa rayuwa a kogin Yangtze. Kafin in tafi, mutane da dama sun zo bankwana da ni, har na ji bana son rabuwa da su. Amma sun ƙarfafa mini gwiwar ci gaba da tafiya, zan koma gida. Kogin na da faɗi, ruwa na da tsafta. Har ma na haɗu da abokan iyalinmu da dama. Dukanmu muna son wannan wuri.
Daga shekara ta 2021, an fara aiwatar da manufar hana kamun kifi na tsawon shekaru 10 a muhimman yankunan ruwan kogin Yangtze. Al'amarin da ya janyo gagaruman sauye-sauye ga muhallin halittun yankin tattalin arzikin kogin. Ba halittun ruwa kawai sauye-sauyen suka shafa ba, har ma sun shafi tsuntsaye daban-daban.
Ko kuna jin kamar akwai ire-ire na tsuntsaye da yawa a kusa da ni ko? Sai dai kuma duk waɗannan sautukan mutum ɗaya ne ya yi. Gashi can.
Yin Hongzhao na iya yin sautukan kukan tsuntsaye iri-iri ta hanyar busa usur tare da jawo su zuwa wani wuri.
Ku duba can, tsuntsaye da yawa suna shawagi. Sautin da Malam Yin ya yi ne ya jawo hankulansu har ma ya sa su tunanin akwai wasu ire-irensu da yawa a nan.
A da, Yin Hongzhao yana amfani ne da wannan fasaha don kama tsuntsaye. Yanzu, bisa ci gaban ayyukan kiyaye muhallin halittun yankin tattalin arziki na kogin Yangtze, matsayinsa ya canza daga mai kamun tsuntsaye zuwa mai kare su, tare da taimakawa ma'aikatan kimiyya kiyaye tsuntsayen. A matsayinsa na muhimmiyar mahaɗa da ke layin zirga-zirgar tsuntsaye tsakanin gabashin Asiya da Australasia, ana ƙara samun tsuntsaye a yankin Dongtan na tsibirin Chongming na Shanghai, inda ɗan adam ke mu'amala da halittu iri-iri cikin jituwa a duk lokacin hunturu. Tun daga shekara ta 2016 zuwa yanzu, ingancin ruwan kogin Yangtze ya kyautatu ƙwarai, inda aka ƙara samun mabambantan halittu. Kiyaye kogin Yangtze shine kiyaye muhallin halittu, kuma shine kiyaye kyakkyawan muhallin rayuwarmu.